Kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin, ma iya cewa kamar shiri na daga bakin wato mai ita gaskiya sha cewa insha Allahu shirin zai karɓi baƙuncin wato masu ruwa da tsaki musamman na hukumar aikin hajji ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda za su tattauna a cikin shirin, kuma daga bisani za a ba masu saurare dama su bugo lambar waya domin wato ainihin kasancewa a cikin shirin ko tambaya ko gudunmuwa. A tare da ni kai tsaye a halin yanzu akwai ɗaya daga cikin mambobin hukumar ita wannan aikin a wannan hukuma ta aikin hajji ta jihar Zamfara, kuma shehin malami shugaban majalisar tuntuɓa ta malaman jihar Zamfara, Imam Ahmad Ibn Umar Kanuma. Akramakallahu, barka da shigowa.
Na'am, barka, assalamu alaikum.
Sai kuma shugaban ƙungiyar masu rijistar alhazai na ƙananan hukumomi wato AROs, kuma mai karɓar rijistar alhazan ƙaramar hukumar Gusau, Alhaji Aliyu Labbo Gadanga, wanda shi ma muna tare da shi a cikin wannan shiri kai tsaye. Muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Sai kuma ainihin abokin aiki Yusuf H. Yusan, wanda muna tare da shi ma, wanda zai ainihin ɗauki wannan shiri kuma ya watsa shi kai tsaye. Don haka waɗanda ke bibiyar shafukan sada zumuntansa suna iya bibiyar shafin zumunta na Yusan TV domin jin yadda shirin zai gabata. Sai kuma ni kaina, jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma ta aikin hajji ta jihar Zamfara, Ibrahim Umar Gidan Tsaka, kuma muna fatar masu saurare za su kasance tare da mu domin ba da gudunmuwa. To masu saurare, kamar yadda aka ji dai a ranar wato a daren shekaran jiya ne a waye gari mai girma shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa, Farfesa Sale Abdullahi Uthman Pakistan, ya fitar da sanarwa cewa hukumar aikin hajji ta ƙasa ta yanke adadin kuɗin kujerar aikin hajjin shekara ta 2026, wato aikin hajjin wannan shekara kenan ta hijiriya 1447, da kuma adadin ainihin lokacin da ake son a rufe karɓar kuɗin, wanda wannan ya zo ma mafi yawa maniyyata da ma waɗanda ke son su biya ma wasu kuɗin kujerar aikin hajjin na ita wannan shekara da za mu shiga ta 2026 a wato cikin wani yanayi na kamar abin da ba a yi tsammani ba, da ma abubuwan da ita wannan shekara ta zo da su, waɗanda abubuwa ne a iya cewa sabbi a ita hukumar aikin hajji ta ƙasa wato Najeriya, amma ba sabbi ba a hukumar aikin hajji ta Saudiyya ko kuma hukumar da ke kula da aikin hajji Saudiyya da sauran ƙasashen duniya. Akan haka ne za mu tattauna da mu da ku da kuma su ainihin wato jami'an, musamman shi malam wanda yake a iya cewa malam a shi wannan harka ta aikin hajji ya daɗe yana zuwa aikin hajji, a ɓangaren zuwa kenan da kuma ɓangaren kwaɗaitar da ainihin maniyyata kan shi muhimmancin ita wannan ibada ta aikin hajji. Sai kuma shi jami'in da ke karɓar kuɗi a madadin sauran jami'an rijistar alhazai na ƙananan hukumomi waɗanda sun sha don da an ce Aliyu Labbo Gadanga ko Aliyu Gadanga, musamman a ƙaramar hukumar Gusau da kewaye, ya san harkar ce ta aikin hajji ake magana. Don haka akan haka za mu tattauna insha Allah ta'ala domin jin ainihin wasu abubuwa da ƙa'idoji da abin da ya kamata a yi, wanda ma ke ya fara biya ya za a kammala, yaushe za a kammala, sannan kuma ainihin wanda ma ke da niyya bai biya ba, shin yana damar da zai biya zuwa wani lokaci insha Allah ta'ala. Kafin a wato mu tsunduma ga waɗannan ainihin bayanan, akwai kwamishina wanda yake kula da da'awa, hadaya da kuma ainihin wato yaɗa labarai na ita hukumar aikin hajji, Honorable Lukman Ja'afar More, wanda kamar yadda aka sani a ɓangaren shine na su ainihin yin da'awar da ma yaɗa labarai da kuma hadaya. Shi ma muna tare da shi a halin yanzu a cikin wannan ɗaki. A ranka barka da shigowa a wannan. To masha Allah. To kafin mu je ga kwamishina, akramakallah, wannan ibada ta aikin hajji ibada ce wadda yake wato tana ɗaya daga cikin rukunai na addinin musulunci. Za mu so malam ya ƙara mana bayani akan ita wannan ibada da kuma ainihin shin ma menene muhimmancinta ga wanda Allah ya hore ma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salawatuhu wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko shakka babu, ita wannan ibada, ibada hajji, sanannen al'amari ne ga dukkan wani musulmi dai cewa hajji na ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Watan baka zama musulmi ba, musuluncin ka bai tabbata ba sai in ka yadda. To sai kuma in ka yadda, in Allah ya baka dama za ka yi. Shi yasa da Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, Allah ya wajabta, ya farlanta, ya ɗora, ya shar'anta watan hajjin ɗaki, amma dai sai ya ce ga wanda ya samu dama. Ita ibada hajji wata ibada ce daban take da sauran ibadodi, kamar jihadi take wani ɓangare, domin ibada ce maliya badaniya. Wata ibada ce wadda zaka dunkuli dukiyarka kana son ta, ka je ka ba da dukiyar saboda Allah, kuma don ka sauke wannan farilla ta Allah. To sannan bai isa ba, kuma jikinka ɗungurungum, ka miƙa jikinka, ka bar abin da ka kai, ka bar inda kake zaune, ka bar kujerarka ta muƙami, ka bar gonarka, ka bar wurin kiwonka, ka bar kamfaninka, ka bar shagonka, ka bar makarantarka, ka bar mimbarinka, kowane ne, ka aje komi da komi, sannan kuma ka tashi ka yi tafiya. Wanda mu Allah ya sauƙaƙa mana ma yanzu da sauƙi, mutanen can da tafiya za a yi ta shekaru ma kahin a kai, watanni kahin a kai. To sannan in ka tafi can ka zama baƙon Allah, da ka shiga ƙasa mai tsarki ka zama baƙon Allah. To sannan ka ci gaba da gudanar da ibadodin nan gaba ɗai, tun daga ziyara da aka farawa da ita a Madina in an tafi Madina, to har ya zuwa duk ibadodin umra da za a yi, har ya zuwa ibadodin hajji duk gaba ɗaya, har ya zuwa kwanukan da za a kwashe a zauna kahin a yi. Domin kahin a je a yi hajjin nan za a tafi da sauran kwanuka, wanda yake shi ranukan hajjin nan za su fara, musamman ga hajji mai tamattu'i, zai fara daga ranar da za a cewa yawmu tarwiya, wata ranar 8 ga wata. To amma kafin wannan lokaci duk tsawon kwanukan da ya yi yana nan a matsayin jira. Don me? Don dai ya tabbatar da ya cika wannan ibada. Ga kuɗi mutum na kashewa, to sannan kuma ga shi dole ya ɗauki wahala. Akwai ranar da cikin ibadodin hajji darasin da a cikinsu waɗanda ba a iya yi maka, wani bai iya wakiltar ka, dole sai ka yi. Daɗa ko ta hawar wani abu za ka hau kai irin ɗawafi, irin sa'ayi, sai dai ka tayi wurin nan ne. To wannan akwai darasi babba ga ita wannan ibada. Allah shi kaɗai ya san abin da ya kaso da ya yi nihi, shi yasa ya farlanta mana wannan. Kuma babban nihin Allah don ya gafarta mana zunubanmu, don ya tsalkake mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk wanda ya daure yayi hajji, wanda ka daure ka ba da kuɗinka, kuma ka daure ka aje aikinka ka tahi, to kuma sai ka daure ka bi ilimi, kuma ka daure ka yi halaye na ƙwarai, ka yi hajjin ƙwarai, to mutum bai da sakamako sai aljanna. Kuma sai ya ce duk wanda ya je hajji ya tsare ƙa'idodi a cikin hajjin nan, bai yi alfasha ba, bai ɓata hajjin shi ta hanyar jima'i ko sha'awa ko hira da mata ko kalle-kallen batsa da sauransu, sannan bai fasikanci ba, to zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haihe shi. Kuma sannan wani babban darasi ga ibada hajji, da Allah ya san za a taso mutane min kulli fajjin amikin, duk a zo a taru da wanda baka taɓa maganin shi ba, da ƙabilar da baka taɓa ji ba. To sai Ubangiji ya ce to in an je hajjin nan, faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. In an je can wurin hajji to an koma ɗaya, babu abin da ya shahi sha'anin batsa da alfasha da miyagun maganganu da zage-zage da cin mutuncin mutane, babu wannan niyya. Sannan babu jidali, wala rafasa wala fusuqa, babu fasikanci. Ko kuɗi ka tsinta sai in kana za ka kai cigiya, in ma ba ka iya cigiya, in ka ga miliyan 100 sai dai ka wuce, saboda wuri ne na aminci. To sannan sai ka tahi. To sannan sai an ka ce kuma wala jidala. Kaga ga ka'ida duk an ka taru za a samu sa'in sa, za a samu. To sai Ubangiji ya ce wala jidala, ba ma wai ga kai jidali ba. Allah ba cewa ga ai faɗa ba, a'a, wala jidala, ba ma faɗa, ba jidalin, babu gageniya, ba zage-zage, Saboda dukkan ku kuna bakin Allah. To kaga hikima Allah ga wannan ibada mai girma kenan da kuma babban hadafi, manufar da aka so a samu. Allah samu dace.
To akramakallah, kafin dai mu koma ga shi kwamishina don jin nawa ne aka ƙayyade kuɗin ita kujerar na wannan shekara da kuma ainihin a lokacin da aka rufe karɓar kuɗin kujerar. Misali, sai ya kasance ni ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci. Jari na yana iya biya min kujera har yayi guzuri, amma kuma in na tai na kwashe kuɗin na tai, in na dawo ban da jari. Kamar misali a ce ina da jarin miliyan 10, gashi kujera ƙilan ta su kai miliyan 8. To akwai wata fa'ida da in na samu na biya zan iya samu ga wannan koko dai kamar misali tunanin kuɗin ka in asarar su?
Ƙwarai da gaske, wata shi hajji na da wata hikima. Ai wani wata wane ne an ka farlanta ma hajji?
Na'am.
Wanda Allah ya ba dama. Ko da a ce jarin mutum zai raba, gashi nan mai muhtasar ya yi bayani cikakke a wurin magana hajji. Ko da gidanka kana iya sai da rabi, sai Allah ya baka gidan da yana miliyan 16, kuma kana iya sai da rabi ka zauna rabi da kai da iyalanka.
Na'am.
To dole ne sai ka sai da wannan gida.
Na'am.
Jarinka rabi yana isakka, bal ko sulusi 1/3 yana isakka sana'a. To shikenan sai ka sayar, sai ka tai da jarin nan, sai ka tahi. Akwai wani lami cewa Allah babu wanda zai ɗebi dukiyar shi yayi hajji.
Haka.
Ya karɓa kira Allah face Allah ya mai mashi da abin.
Allah.
Kuma alhazai su gwada da manoma da makiyaya da 'yan kasuwa da ma'aikatan da suka yi adashi.
Haka.
Mu ku duba wasu ƙasashe 'yan uwanmu musulmi, ran da an ka baka ofa ta aiki ko na gwamnati ko na kamfani a irin mutanen Indonesia, Pakistan, Indian, ran nan za ka fara zuba asusun hajji.
Allah.
Su daga wannan rana. To duk abin da ka kashe Allah sai ya mai maka.
Haka.
Kuma alhaji sai ya baka labari cewa da ya dawo sai ya samu kasuwanci shi ya ci gaba, sai ya samu ƙarin ma'aikaci ma wanga wanda ya san abin da yaka samu. Amma duk yayi wani adashe, wani tanadi, yayi aikin hajji. To buɗin da Allah zai mashi. Saboda ai ba abin da Hausa ka cewa gabas maɗaukan lada. Wurin da dai ɗimbin lada wanda mutum zai ci ko wanda duk duniya ba inda zaka samu wannan lada kamar wannan wuri. Duk duniyar ga gaba ɗaya.
Wato can aikin haji.
Can wurin maɗaukan lada. Yanzu a ce daga zuwa Madina ma wurin ziyarar masallacin ma'aiki sallah da ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce nan da kayi sallah raka'a biyu, to sai kayi raka'a biyu so 1000 wani wuri.
Nan Madina.
Sannan Madina ɗaya. To sannan ga ka ga baka san ladar da zaka samu yanzu nan in ka ce assalamu alaika ya rasulallah. Hadisi ya tabbata mala'iku za su ɗauka su isan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma in ka tai nan cikin masallaci ka je inda yake ka ce assalamu alaika ya rasulallah.
Na'am.
Hadisi ya tabbata za a isan ma manzo Allah ya mayar da sallama. Ya diba ya ce wa na wa alaikumus salamu, shi ya mayar maka da sallama da kanshi. Kaga ko dai a ce an sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga Malam Ibrahim gidan tsika nan gashi nan bakin wurin nan gashi yayi maka sallama. Annabi ya ce wa alaikas salamu, to wannan ɗaya ya isa. To wannan a Madina da sauran duk ziyarce-ziyarcen da zaka yi a waɗannan wurare da lunki. To bare a ce ka zo Makka, a ce in kai sallah ɗaya raka'a biyu, sai ka yi raka'a biyu biyu a Gusau ko a Najeriya ko a ina ne duniya so 100,000 ka kai ladan raka'a biyu.
Raka'a biyu mana.
Raka'a biyu. To ita kuma sallan nan raka'a biyu ladar ta bai kai dawafi ba. Shi yasa kaga an ka shar'anta duk wanda ya ziyarci masallaci mai alhorma, to in dai ba ya isko ana sallar farilla ba, bai da damar kwaɗayin tahiyatul masajidi da kwaɗayin wagga lada 100,000 ya ce sai ya fara yin nafila sannan ya je ya ɗawafi. A'a, ba a haka nan. Amma kaga Madina duk girman kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shauƙin ka na kashe ka gaida shugaban halitta, amma sai ka fara yin sallah raka'a biyu ka gaida masallaci shi alaihi salatu wassalam, sannan ka wuce can ka yi mashi sallama, ka gaida shi, ka gaida Abubakar da Umar, sannan ka ci gaba. Amma nan saboda girman ɗawafi, to kaga ɗawafin ga a ce ka yi ɗawafi wanga, to sannan da duk sauran ibadodi a wannan wurin ɗaki, to bari a ce kai da zaka samu kanka Mina, kai da ma zaka samu kanka Arfa, inda duk duniya babu wani hili wanda za a yi wata haɗuwa wadda ta kai haɗuwa Arfa. Har Ubangiji ya bugun gaba da alfahari, waɗanga mala'iku waɗanda ibada suka yi dare da rana ba su saba ma Allah abin da ya hore su, amma a ce Allah ka ce kai mala'iku ku kalli bayina, Sun baro gidajensu sun zo man shi usan gobara, sun yi kaza, sun yi kaza. To ku shaida abinda duk sun ka neme ni na gafara zan gafarta musu. Abinda sun ka roƙe in ba su. To ashe alhaji wanda duk zai haɗu da irin wannan ga kai magana dukiya. Kai yanzu alhaji musulmi, kai da ma an ka kira, to kalli yanzu turawa da saura wani saboda ganin wasu duwatsu da ziyarar yawon buɗe ido, miliyoyin kuɗi da zai kashe ya taya hau wasu duwatsu, ya taya wurin wasu koguna, ya shiga wasu ganin gumaka. Yanzu in ka tahi misali da ka tahi a haramata na Misira, ka ga mutanen da suka taso daga ƙasashe daban-daban sun zo su ga dalolin nan ko sun je su ga gawar Fir'auna. Kaga ba wurin ibada ba, ziyara ce ga kawai ta To ina kai da zaka je wurin ibada, ina kuɗi ko nawa zaka kashewa?
buɗe ido.
To haka shi yasa aka ce musulmi yayi iya ƙoƙarin shi ya zama cikin niyyar mutum, kuma kada ya yarda ma Allah ya bashi dama ya mutu ya ce. Shi yasa aka ce duk wanda ya samu abin hajji ya gaugawa, rashin lahiya na iya zowa, buƙata na iya zowa. Na'am.
To akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Wannan gara basa Ubangiji Allah ka ba mu ikon samunta, waɗanda ba su je ba Allah ka ba su ikon ainihin moriya da dukiyarsu su je. A mai girma kwamishina mai kula da da'awa, hadaya da kuma faɗakarwa a hukumar aikin hajji ta jiha, Honorable Lukman Ja'far More, da yake an fitar da kuɗin kujera na aikin hajjin shekara ta 2026, masu saurare za su ji nawa ne aka fitar, sannan a nan matakin jihar Zamfara wani lokaci ne a ƙayyade na ainihin rufe kuɗin biyan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda masu saurare suke sauraron mu, a taƙaice dai shekarar bara, shekara ta shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda masu saurare suke sauraron mu, alhamdulillahi a shekarar bara, shekara ta 2025, mahajjatanmu na wannan shekarar daga jihar Zamfara sun biya kuɗin aikin haji akan naira 8,457,685. To alhamdulillahi bana an ƙara samun sauƙi. Sauƙin shine za a biya kuɗin aikin hajjin bana akan naira 7,696,769. A taƙaice bambancin da aka samu tsakanin bara da bana ya kama naira 760,915.
Na'am, su bambancin kenan.
Su bambancin da muka samu tsakanin aikin hajjin bara da bana.
A iya cewa wannan shekarar kenan saɓanin shekaru da suka wuce. Ko wata shekara za ka ga idan aka biya kuɗin kujera, wata shekara za ka ji an ce an ƙara kaza. Bana cikin iyawar Allah da yake naira mu ta fara samun daraja sai aka samu ragi akan wannan.
Aka samu ragi.
To mai girma kwamishina, yaushe ne ake sa ran za a rufe karɓar kujera, kuɗin kujera?
To a gaskiya lokacin da ake sa ran a rufe karɓar kuɗin kujerar aikin hajji na wannan shekara, 5 ga watan 12 2026.
A 2020 Na'am.
2025. Ake sa ran a rufe aikin karɓar kuɗin aikin hajjin bana.
5 ga wata mai hita kenan Miladiya.
5 ga wata mai hita. Yau saura kwana 23.
Gaba ɗaya a rufe.
Gaba ɗaya a rufe.
Inna lillahi wa. To yanzu kamar misali a mai girma kwamishina, wani tsari ita hukumar aikin hajji ta yi na ganin wato an ci gaba da faɗakar da maniyata, saboda waɗannan kwanakin a ita sati 3 ne kawai suka rage ma maniyata su ainihin more ma wannan, tunda kaga yau muna Talata kenan ko?
Yau muna Talata.
Ta kenan a iya cewa Alhamis.
Yau muna Laraba.
Ta yau Laraba?
Yau Laraba.
To Juma'a kenan ta ainihin wata Juma'a guda an ruhe, nan da sati 3 an ruhe.
Nan da sati 3 insha Allah an ruhe. Saboda haka muna kira ga masu niyyar biyan kuɗin aikin hajjin wannan shekara.
Ne fa ce ga wasa ko?
Yau Laraba. Muna kira ga masu niyyar biyan kuɗin aikin hajjin wannan shekara da su yi ƙoƙari su ga cewa sun samu sun shigar da biyan kuɗinsu na aikin hajjin bana, wanda takaitaccen lokacin da a saura kwana 23. Ta ga duk wanda yake da niyya, in Allah ya taimake shi ya ƙuri cikin wannan kwana 23 ya samu ya biya kuɗin shi don ya samu zuwa aikin hajjin wannan shekara insha Allah.
To masha Allah. Kafin mu sake dawo ga kwamishina, zan so shi jami'in rijistar alhazai na ƙaramar hukumar Gusau, kuma wanda yake shine shugaban ƙungiyar masu karɓar kuɗi na alhazai a matakan ƙananan hukumomi. Duk sanarwar da za mu yi a gidajen rediyo Da duk sanarwar da za mu yi a gidajen rediyo da ainihin sassan kafafen yaɗa labarai, muna cewa kada a kuskura a ba da kuɗi ga 'yan baranda wanda ba a sani ba. Ita hukumar aikin hajji ta sa a matsayin ku ne za ku yi mu'amala na karɓar kuɗin aikin hajji ga waɗanda ke niyyar zuwa ko kuma waɗanda ke niyyar biya ma wasu. Yanzu ƙaddara ina da son in biya ma wani kuɗin kujerar aikin hajji, ko ni ina son in biya ma kaina. Wani mataki zan ɗauka?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda yake cikin ƙa'idodin da aka sa, waɗanda wasu sun riga sun saba da su, shine mataki na farko mutum zai tuntuɓi jami'in biyan kuɗin alhazai na ƙaramar hukumarsa ko kuma wani ko shugaban ƙaramar hukuma ko sakatare. Ya ce yana da ƙuduri na ya biya kuɗin aikin hajjin bana. Za a haɗa shi da mu, za mu yi mishi bayanin cewa zai je bankin shi inda kuɗin shi suke, sai ya ce su yi mishi draft. Draft ɗin nan ana sa sunan hukumar alhazai ta jihar Zamfara ne. Abun adadin abun da ya sa shi zai kawo mana, mu kuma an yi tanadin receipt ɗin da za mu ba shi. Ba wata hukuma da take da mallaka wannan receipt ɗin in ba hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara ba. Saboda haka duk wanda ya ba wani kuɗin shi domin ya biya mishi, to in ya ce ya biya mishi, ya tabbatar da ya ba shi receipt ɗin biyan kuɗin wanda yake daga hukumar alhazai wanda mun ka shigar mishi da kuɗin shi da ya biya. Wannan shine ƙa'ida.
To, Alhaji Aliyu Labbo Gadanga, ƙaddara na hito daga gidan tsika, banda asusun ajiya a banki. Na sai da kayan gona ta ko dabba na, ko na sai da wata gona ko fili. Banda kuma asusu, ma'ana banda account a banki. Amma ga kuɗin na samu suna ga hannu, na sai da abin da zan sayar. Ya zan yi?
To bisa ga amanar da ita hukuma ta aza muna, waɗanda suke da irin wannan, kaga idan ka ce musu kai ba za ka karɓi kuɗi ba ko ba za ka jagorance su ba, za su iya zuwa su haɗa ma wata matsala. Abin da mukan yi shine za mu tafi tare da su banki a tantance kuɗin nan, a sa su cikin account ɗinmu, a yi musu draft, mu zo mu ba su receipt. Domin ba wata hanya wadda ake isar da kuɗin zuwa ga hukumar alhazai sai ta hanyar draft. Ba za a ɗauki kuɗin nan a ce bari a tai a kai hukumar alhazai ba. A sai dai a yi draft ɗin nan shine aka ce ita hukuma ta karɓa daga gare mu. Idan sun ba mu, mun ba su receipt, su mu kuma za mu je mu gabatar. Kuma kowane banki daga cikin commercial banks suna yin draft. Ita sun sani da izinin hukuma suke yi. So mu muke da wannan nauyi mu ga cewa mun jagoranci maniyyaci ya je ya an shigar da kuɗin nan a cikin account ɗinmu, sai a yi mana draft ɗin, sai mu zo mu ba su receipt.
Wato draft dai kenan in ka ba da kuɗi takarda ce aka baka, ita kake ce ma draft.
Draft, eh.
In ka kai kuɗi banki, takardar da za a baka.
Na'am.
Shaidun ga abin da ka biya shi ake ce ma draft da To mafi yawa za ka ga wasu biya musu ake yi.
Shi ake ce ma draft. Na'am.
A ARO na Gusau Local Government ana biya musu kujera ne.
Na'am.
Kamar yanzu ma waɗanda ke da 'yan uwa Lagos ko Abuja, wannan sun ya biya ma mahaifiya ta ko mahaifi ne ko mata ta.
Na'am.
Yana da damar da zai tuntuɓe ku ta waya bisa ga amana ya turo muku ku biya ku draft ɗin nan.
Na'am. Na'am, yana da hanya biyu. Zai iya yin haka kamar yadda kace, zai kuma iyo draft daga bankin shi a can, sai a aiko mana draft ɗin don ana yi.
To bayan mutum ya biya draft.
Na'am.
Gashi dai kusan za a iya cewa abubuwan su ɗan ƙure.
Na'am.
A wani mataki ya kamata ya ɗauka bayan misali yanzu sai ƙaddara Allah ya hore man na biya miliyan 8 da dubu Miliyan 7.
Na'am. Miliyan 7. Na'am.
Afwan, na saba da bara ne. 7,700,000.
Na'am.
Kusan da 700,000 ne.
Na'am.
Za a iya ce tunda canjin bai wuce 2,000 da wani abu sama.
Na'am.
Na biya su. To me ya kamata in yi na gaba?
Idan aka baka receipt, to abin da muke ma maniyata bayani shine su mai da hankali wurin sauraron rediyo. Sannan kuma idan mutum yana da wani abin da yake nema zai tuntuɓe mu, muna ba da lambobin wayan mu, sannan zai yi ƙoƙari ya tanadi passport. Ba ƙananan hotuna ba. Passport shine kamar wani ɗan littafi tsanwa wanda shine Hassan da shine Hussainin biyan kuɗin kujera.
Ok, ba hoto ba.
Wanda ya biya kuɗi bai da passport ba zai je aikin hajji ba. Wanda yake da passport bai biya kuɗi ba zai je aiki. Abu biyu ne waɗanda dole sai sun kammala.
To
Idan mutum ya kawo shi ma za mu gabatar ma hukumar alhazai domin a yi shirye-shiryen yi mishi biza insha Allah.
To masha Allah.
To, muna godiya yaro na Gusau Local Government. Kafin mu sake dawa gare ka kuma nan da 'yan daƙiƙoƙi za mu ba da dama domin masu saurare da ke tare da mu a cikin shirin kai tsaye daga nan tashar Gold City FM da ke shirin da za su bugo su yi tambaya ko gudunmuwa a cikin shirin. Lokacin da Aliyu Labbo Gadanga, wato jami'i na rajistar alhazai ta ƙaramar kwamitin Gusau kuma shugaban ƙungiyar jami'ar alhazai na jihar Zamfara ke bayani, ya ce bayan mutum ya biya ya yi ƙoƙari ya samar da littafi ya tega immigration, wato hukumar shiga da fice ta ƙasa, da mai littafin da ake zuwa aka ce ma passport na zuwa aikin hajji, wato passport kenan. Na ji ka ambato kuma ya gwamatsi malamai. To wanda zai sa ko kuma wannan yasa zan ƙara koma ga shi Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma domin wato jin ainihin ita ibadar. Shin ibadar nan ta aikin hajji, kamar wanda ya fara ni, kamar wanda ya biya kuɗin shi a mahangar addini, wani tsari ya kamata ya fara? Yau kaddara mana sauran 'yan watanni 6 zuwa baka yi ibadan nan, to wani ainihin tsari mataki ya kamata shi ya ainihin ɗauka na ganin cewa ya samu hajji karɓaɓɓe kamar yadda na ji mala ya bani ɗazu?
To, ko shakka babu, ba hwai da za a yi a samu hajji karɓaɓɓe, babu yadda za a yi a tabbatar da abin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika hajji da umra lillahi. To itimamin nan babu yadda za a yi wa sai an biɗi malamai kuma sai an karantar da mutum.
Haka.
Saboda girman hajji da Allah ya farlanta ma annabi hajji alaihi salatu wasalamu da musulmi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura jagoranci yasa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya je jagoranta a je a karantar da mutane. Sannan ga hajjin bankwana shi ya shita da kanshi alaihi salatu wassalamu. Masu ɗaukar labarai suka bi, musamman in mun ka ɗauko hadisin Jabiru, Allah ya yarda da su. Jabiru tun daga hitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ido har an ka ƙare hajjin nan. Shi yasa wani malami yake cewa in a yanzu irin wannan aiki na Jabiru shi ɗai, to kowace irin lambar yabo ya kamata a bashi, ya zama ɗan jarida na haƙiƙa. To illa bambancin Jabiru da saura, shi babu ko kwabo.
Allahu akbar.
Lillahi wa rasuli, abin da yake ta lada ya kabe ga Allah, irin sa ido komi. To hajji Allah ya kaddarci cewa ba a iya yin shi musamman ga wannan duniya ta yau sai an samu gudunmawa ɓangarori, ita hukuma kanta.
Haka.
Ɓangarori na su irin waɗanda za su yi fasfo misali, ɓangarorin jami'an tsaro, ma'aikatan kuɗi, sauran ma'aikata ɓangarori, 'yan jaridu, haka za a samu a harhaɗa waɗanda yake hatta da direbobi waɗanga yau suna da tasiri zuwa ga aikin hajji. Don da direbobin motoci da na jiragen sama har na zuwa can in sun kai zaman su kaga an samu matsala. To amma gudunmawar su malaman addini, to ita lubbu ce. Akwai ɓangaren lahiya wanda an san matsayin lahiya. To amma dukkan waɗanga abubuwa, ko da an samu matsala can, an samu matsala mutum ya yi hajji bai samu magani ba, ya yi ta cikin rashin lahiya, an samu matsala wasu abubuwa, to amma wurin hajjin ya yi ko bai yi ba, to na haƙƙin malamai ne. Yanzu ko satin ga wani ya yi tambaya, na tabbatar mashi da yana da hadaya.
Wadda
bai yi ba bara, hadaya bai yi ta ba. Ya ce nan Gusau zai iya yi ta, nace a'a.
To.
Yanzu sai dai ya samu hannun ƙwarai. Wadda hadaya take aje a yankan mashi can, ita hadaya ba a yin ta. To Allah ce hadayan baligal ka'aba, ba fidiya ba. Amma fidiya da yawa sai ka zo nan Gusau ka yi. To wannan ga wanda ya bar wajibi. To da wanda ya bar rukuni ne to ta ɓaci.
Subhanallah.
Wallahi an samu wanda ya taɓa barin rukuni.
Na aikin hajji.
Rukuni gaba ɗaya. Wanda da na an ka ba shi fatawa cewa to daga yanzu kana cikin harama. Har Allah ya gwada mana baɗi bai kusanta iyalin shi.
A nan Najeriya?
Nan Najeriya. Ai duk wanda ya bar rukunin hajji to yana nan cikin hajji bai walwale ba. Haraman nan girman ta fa Diba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam harama umra ce ya ɗauka. Mushrikai suka hana shi shiga. To amma ya ba da umarni duk a walwale a yi aski, amma duk hada yadda sun ka zo da ita ce duk a yanke.
Allahu akbar.
Saboda ba a walwale shi hajji. To duk wanda ya shiga cikin hajji ya farlanta, fa man farala fihin alhajja, ya farlanta ma kanshi, to sai fa ya gama. Wanda kaga idan ma Alhaji bai gama ba fa yana cikin haraman nan sai Allah ya karɓe shi, kaga shi ko ga rihe shi ba a rihe huska shi.
Allah.
Shi in za a sa mai likafani ba a rihe huskar shi, ba a sa mishi turare.
Ba a rihe Allah.
Haka nan za a tahi da shi ana kallo shi, ana yi mai sallar jana'iza ga huskar shi sake. Limaza a yayi ma Allah ya farlanta ma kanshi hajji ko umra. To ilimi ginshiki ne, Alhaji na da dama yanzu. Don gada jama'a sai bayan azumi ma aka shirye-shiryen hajji. Gaba ɗaya a hada a da yanzu ba a magana hajji gaba ɗaya. To Allah ya gwada mana yanzu tun da wuri hukumomin alhazai suna ƙoƙari. To ban san abin da zai hana Alhaji ko hajiya tun yanzu ka je ka kusanci malamai tun yanzu. Rukunin hajji nawa ne? Huɗu ne. Komi rashin basirar ka za ka tsaya. In an ka ce maka to rukuni harama, mi a haraman nan, ya aka yin harama, mi a ka'idodin harama.
Haka.
Ka tai haka har zuwa dawafi, har zuwa mi ɗai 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 ɗin nan kana riƙe su. Sai ka zo wajibban hajji, daga an gama rukunai sai wajibai, wanda shi wajibi in ka bashi sai ka yaɗa, to sai ka bi shi kaza wajibi ne ka riƙe. To amma ya aka yin shi, menene shi, menene ka sa, kaga sai ka riƙe wannan. To sai ka zo duk sunanul hajji da komai sai ka bi su. Ƙofar malamai buɗe take. Ɗaya kenan. To bare kuma mu yanzu cikin nasarar Allah hukumomin alhazanmu da gwamnatocinmu dole ne ana ɗaukan malamai. Tunda ai ba hajji ba ko ƙwallo za a tafi sai an dole sai dole sai an tura jami'ai waɗanda za su tafi To bare ibada wanda Ubangiji bai halicce mu ba sai don ibada.
Sai da Akaramakallahu, haka. Haka.
Wai shi a ɗauki malamai wai dole ne. Don haka wai a gaya ma wanda duka sakkacin cewa ba za a ɗauki malamai ba ko ba za a biya ba malami ba a local government ya tai hajji, ko kuma kujeran malami ta local government ta local government ko malama a ɗauke ta a ba wanda ba malami ba. To wanda wai haka nan ya shirya amsar da zai ba Allah jalla jalaluhu, wallahi Wallahi haɗari ne kuma cin amana ne.
Inna lillahi. Wai.
Sannan shi ba wai malami yana son karantawa ko idan ka karantawa, in an ka ɗauko kujera an ka ce ma malami zo ka tai wata aiki wani an ka bashi. Don shi malamin nan in ya je ya kwance kyala alhazai akwai haɗari. In ya je gwada ma alhazai shi ɗan birni ne, alhazai yan ƙauye ne, kuma dan su ya tai ka tai kuma cikin alhazai ma baka iya zama cikin su. To kuma kai ma haɗari ne gare ka. A'a, dole ne laluri ne a ɗauki malamai su zama tare da alhazai, kuma dole ne laluri ne alhazan nan su zama, malaman nan su zama tare da alhazai, kuma malaman nan su zama maza da mata. Don mi? Saboda mata na da buƙata a samu malamai mata suna tare da su.
Haka.
Malami namiji wani duk abin da za ka yi karantawa za ka yi. To taƙaice wajibi ne a irin wannan a tabbatar don a samu a yi hajji na ƙwarai, a yi hajji mabaruri, kuma wanda duk za a ɗauka ka a ɗauki wannan kujera haɗari gare ta. Misali yanzu kujerar malami sai a ba wani, kai ma da an ka ba bai halatta ka ansa ba in ta malami ce, in ka san ba malami ba ne.
Haka.
Dan yanzu komi mutum baka ba shi kujerar likita, kujerar likita baka ba da ita ga abin nan ne. Kujera ta ɗan jarida baka ba da ita ga wanda ba aikin shi ba ne.
Haka.
To wannan dai muna kira ga alhazai mu yi shiri tun nan, kuma can ma waɗanda aka turawa su yi shiri, sannan su jami'ai waɗanda an ka ɗora ma alhaki su yi tsaye su sa ido a ga cewa an karantar da alhazai don alhazai su yi hajji mabaruri.
To masha Allah. To haka Allah muna godiya da yake lokaci wato a nan ɗakin muna watsa shirye-shirye na cewa ƙarfe 10 saura minti 19, lokaci da za mu ba masu saurare dama su bugu lambar waya domin ainihin tambaya a cikin shirin. Kuma an ji muna tattauna ne akan ainihin biyan kuɗin kujerar aikin hajji da ma shi kanshi aikin hajjin na jihar Zamfara. Lambar da za mu yi amfani da ita ce 09117287854. To ga wani har ya kutso. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke?
Suleiman Sani Shafira.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
To gudunmuwa ta da nan na ji maudu'i, Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Amma ya nuna ba nuna in ka tsaya ka saurara da kyau masu gamsawa.
Na'am.
Domin ni tambaya ta ga malam ita ce danganci ga wajen ɗaukar harama ɗin nan.
So. Na'am.
To ina mutum ina ne ya kamata ya daura niyya ce? Cikin jirgi ko kuma sai can an kai inda aka ɗauka?
To malam ya ji ka insha Allah. Allah ya sa ka biya. To masha Allah, Allah sa kana cikin maniyata. Malam yana cewa ina za a ɗauki niyya.
Inda za a ɗauki harama, musamman yanzu da yake mafi yawa ana wuciya Madina ga duk waɗanda suka tahi da wuri. To dukkan mu idan mun wuce Madina, to mun yi wata sa'a kuma da wata tsintuwa. Mi a tsintuwa? Za mu ɗauki harama inda manzo Allah ya ɗauki harama alaihi salatu wasalam, Zulhulaifa, nan Abiyaru Ali.
Haka.
To nan ne za a ɗauka, wanda kaga wanda ɗai aka cewa ai magana ko cikin jirgi ko ina, waɗanda suka tahi ba da wuri ba, wanda za a zo Jidda. A ce da an zo daga Jidda Makka za a tahi, to nan ne maganganu suke.
To, assalamu alaikum. To wannan ta katse. Ana to ga wani kira shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke kai tsaye?
Da gabatar da halin yanzu kai da malam, ina muku barka da safiya. Allah ya saka da mafi alheri.
Amin.
Da kuma ka ɗauko mana yau.
Na ce da wa muke?
Kai kana tare da Sa'id Umar ganin Tandu, kauran nan mu da lokacin nan.
To Malam Sa'id Umar.
Alhamdulillah, na ji jawabin malam. Malam ya yi ƙoƙari, shi malam Allah shi kara basira da ilimi mai albarka. Muna godiya. Alhamdulillah malam, kamar yadda kai sosai, ƙarin tambaya nake so in
To bismillah.
A cikin waɗannan rukunai na haji. Idan ka rasa ɗaya zai iya ɓata ma aikin haji ne, ko kuwa za a iya bin ka bashin shi ne, a ce in ka samu dama ka koma kuma ka je ka yi da kammala shi da hanyar hajjin ka ta zama karɓaɓɓiya. A mai gabatar da fatan a tashi lahiya, Allah kuma Ubangiji ya ma arzikin tashi lafiya, na gode.
To muna.
Akwai rukuni, misali kaga hawan, kaga Arfa. Kaga mutumin da duk rukunin Arfa ya kucce gaba ɗai. Bai tsaya Arfa ba wani abu na yini, bai tsaya Arfa ba da daddare, shi kaga hajji ya ɓaci shi.
Haka.
Ya kucce mutum. Shi afawatul hajji. Shi yasa malamai suka alfawatu wal ihsar. Kaga wannan shi an hajji ya kucce mishi. Amma akwai wanda tare shi an kai. Irin wanda kaddara bayan yayi harama rashin lahiya ta tare shi, ko aka kama shi aka ɗaure shi gidan yari, kaga shi yana nan cikin harama. Shi kenan in baɗi za a kai, to shi kenan ne. Kamar yanzu wanda ya harama kuma sai ya kutar da kan shi, to irin wannan, to akwai rukunin da gyara shi aka yi. Misali harama ce sai ya sauri ya koma ya ɗauko harama.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dawa muke?
Malam Ibrahim Umar gidan saka, barka da safiya, barka da aiki.
Barka ka dai.
Ina ma malami na Liman Ahmad Umar Kano Abu Abdullah barka da safiya.
Malam Imran muna ji, na'am. Na'am. Imran ko?
Da sauran abokan tafiya ina muku fata alkhairi.
Amin.
Magana shugaban ƙungiyar mabugawa kan labaran jihar Zamfara Hassan Yan Buhu.
Ok, to Hassan ne.
Kasuwa garin Kusako.
To Malam Hassan, na'am, menene gudunmuwarka ko tambaya? Hassan Yan Buhu.
Alhamdulillah bi gudunmuwar
Sadarwar Malam Hassan, ga ka kana Gusau amma kuma network tana son ta kawo mana abin nan. Zanallahi akramakallahu, network ɗin ta abin nan. Ta Malam Hassan Yan Buhu shine shugaban mabugawa ta jihar Zamfara, kuma ya bugu amma sadarwar ta katse. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da muke kai tsaye?
Kana tafiya Sama'ila da mu zaman gida.
To Malam Sama'ila da mu zaman gida, menene gudun muka cikin shirin?
Ina ma babban malamin mu, babban shehi, barka da zuwa, barka da safiya.
Malam na ansa.
Masha Allah, gaskiya na ji maudu'in da ake tattaunawa, Allah ya saka da sai. Sai dai anan ina so malam ya ɗan ƙarin kira ga mahaddata.
Na'am.
Saboda tsakanin da Allah ana samun matsaloli da dama wurin gudanar da aikin hajji.
Haka.
Saboda za ka ga su gaskiya ba su da ilimin zuwa aikin hajji. Kawai dai saboda Allah ya hore musu suna da shi. Sai ka ga an je ana gudanar da wasu abubuwa wanda ba su dace ba a ƙasa mai tsarki.
Haka.
Ya kamata ina so malam don Allah ya ƙara tunatarwa, ya ƙara faɗakar da maniyyata. Tun yanzu wasu sun ƙasar sun fara kuɗi ba so lokaci ya kawai jirgi da To su tanadi ilimi na zuwa aikin abin da suka yi niyyar yi.
Haka.
Su tanadi wannan ilimin kafin lokacin tafiya ya yi. Don shi ma yana ɗaya daga cikin guzuri na zuwa ƙasa mai tsarki.
Haka. To masha Allah. Malam ya ji kuma.
Da ƙara tunatar da maniyyata da Allah ƙara neman ilimi.
To masha Allah, Malam Sama'ila Adamu, to madalla.
Ana sauraron tashar Gold City FM da ke nan shiyar Daza kan hanyar na Moda a garin Gusau, inda ake karɓar bakuncin kwamishina a hukumar Honorable Lukman Jafar More da Shehin Malami Sheikh Ahmad Ibn Umar Kano da kuma shugaban ƙungiyar masu jisar alhazai na ƙananan hukumomi kuma shugaba Minista alhazai ta ƙaramar hukumomi Gusau, Aliyu Labba Gadaga. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Ibrahim Hassan Yan Buhu ne ya
Eh, na ji ai sadarwa ka ta katse. Dawo, na'am, je ka da bayanin Kamal Hassan Yan Buhu.
Alhamdulillah, akramaka Allah, Allah ya saka alkhairi bisa ga irin wannan ɗawainiya da aka yi.
Na'am.
Alhamdulillah, abin da muke ƙara nema musamman ga reko jagorori na addini bisa ga irin wannan ci gaba da ake gani an samu, duk inda an kai to sai a ce kujerar aikin hajji tana karuwa. To a bana an ce an rage.
Haka.
Amma duk da haka dai malam, kasancewa yanayin da al'umma suke ciki da kuma irin ita ɗawainiyar da gwamnatin tarayya ta yi da ƴan uwanmu masu zama Najeriya, wato Kiristoci, lokacin da za su wannan ibada ta su ta Jerusalem, aka ce a biya rabin kuɗi. To duka mafi yawan al'ummar Najeriya, musamman mu musulmi, mun ga cewa mu ma za a ce a biya rabin kuɗi.
Haka.
Har yanzu dai muna ƙara roƙo a ƙara kira ga hukumomi da su ƙara biba yiwuwar rage waɗannan kuɗaɗe bisa ga yanayin da tattalin arzikin al'umma yake ciki, domin a samu ƴan uwan musulmi mu samu mu sauke farali.
Haka.
Ina fata Ubangiji Allah ya sa a fara wannan shirye-shirye lafiya, a kammala lafiya, kuma Allah ya ƙara ka abinci gida jihar Zamfara da sabon arziki da ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya.
Amin, shugaba.
Ina tashi lafiya.
To mun gode mu ma shugaba da wannan gudunmuwa. Malam, ka ji abin da Hassan Yan Buhu ya ce a ƙara kira na ƙara tausayawa tun daga ita gwamnatin tarayya har ta jiha da ma duk masu ruwa da tsaki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, dawa muke.
Kuna magana da 'yan lota ɓangaren da ke ta ƙungiyar mu a ɓangaren mata.
To malama Inno Takama, menene tambayar ki ko gudunmuwa?
Mun ci maudu'i, mun ji bayanai malam yayi, kuma mun gamsu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Ni kira da kan gaskiya ga yawanci wasu mahajjata za a rufe wani an cika kuɗi an biya masa Makka. To amma ya an ta wurin bayanan nan da aka yi na gwaggwada ma alhazai abubuwan da aka yi, ya mai da hankali gare su.
Haka.
Sai yi dalilin da cewa shi ga yana cikin sauƙi an zo an biya mai Makka, ga kuɗin nan an kuma shi, sai ya mai da hankali, ai wannan bai yi ma'aje ma wanda ya biya ma abin nan kuɗin nan an miki ba, bai kuma yi ma kanshi ba.
To lalle dai kam.
Kuma sai la'akari da in ya ce ai ya dawo dai ya zama alhaji.
Haka.
Ai ka ko ka zama alhaji zai zama da ka ce ka yi abin da ya kamata ka kasa ne sai wurin da mutane suka rage suna da burin zuwa.
Haka.
Amma sai mutum ya ga wancan haushin ba da kuɗin na aka masa ba, zai mai da hankali ya yi abin da ya kamata ba. In an ce wurin fara musu abubuwan nan bai mai da hankali, sannan in ya ce can ma sai wani mai da hankali sai haushin wai ba da kuɗin na aka ba shi ba, yana cikin cikin. Ai ba na sai kamar yau Ubangiji ya ɓata nan mutane da yawa wa'anda Allah ya zaɓe ka ka kai a kai da kai.
Haka. To lalle.
Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin. To muna godiya malama Inno Takama yau, wato mun gode. Ita ma ta ba da gudunmawa na kira ga su waɗanda aka biya ma kuɗin kujera da su mai da himma wurin sauraron tambihin da malamai ke yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dawa muke?
Ina tare da Kabiru Malama nan garin Cida.
To Malam Kabiru Malama nan garin Cida. Allah sa kana cikin maniyata.
To, alhamdulillah muna cikin maniyata mana. A duk wanda ka gani a koyar da shi ta muke dace sai dai lokaci ake jira.
To Allah ya sa lokacin ya zo.
Kuma gaskiya kamar yadda ita shi shugaba ya bugu ya faɗa, Allah ta saka ne da alheri, wannan bayani haka yi.
Haka.
Gaskiya kamar yadda aka yi ma lokacin nan masu zuwa Jerusalem ɗin nan tallafi mai dimbin yawa, muna kira ga gwamnati ita ma ta duba abin da ta yi, ba wannan abin da ta rage ba. Eh, tabbas a yanayin kuɗin Maka duk da tsadarta, ko duk kuɗin aka ce an rage maka to raguwa.
Haka.
Amma dai bisa ga irin yadda muka gani ko muka ji dai an rage ma waɗannan masu zuwa ziyara kan Jerusalem ɗin nan.
Na'am.
To ya kamata mu ma musulmin mu muna kira gwamnatin tarayya ta mai girman Allah ta duba a rage ma su ma musulmai kuɗi domin su iya sauke farali su ji daɗi kamar irin yadda waɗancan haka ne suka ji daɗi, mu ma muna buƙatar a yi mana haka.
To masha Allah.
Tabbas ta yi bakin ƙoƙarinta, to amma ina kira ga gwamnatin tarayya in tana ji ta ƙara yi.
To madalla.
Kuma a ci gaba da addu'a Allah ki ba da ikon zuwa a je lafiya a dawo lafiya.
To.
Lafiya da Kabiru Malama da
To Malam Kabiru muna godiya, kwamishina ma na jin ka, insha Allah ta'ala za a ƙara kira ga ita gwamnatin tarayya da kuma kirayen da malamai za su yi insha Allah nan gaba a Wurare daban-daban domin neman sauƙi ga ainihin kujerar. Assalamu alaikum. Dawa muke?
Barka da zuwa.
Na'am, dawa muke?
Sama'ila Abdullahi Kukar Mada.
To Malam Sama'ila Abdullahi Kukar Mada, menene tambayar ka ko gudunmuwarka?
To ni tambayar ta kuna kasancewa suna da kuɗin zuwa haji.
Na'am. Ya so ya tambaya mai muhimmanci amma network kamar ta ba da matsala. Allah ya sa ya samu sai sake dawowa domin kilan muna da ainihin kira biyu da za mu ɗauka nan gaba. Kamar layin namu yana da ɗan tangarɗar sadarwa kaɗan, amma dai kuma gashi ya dawo tamau. Masaurari, ana tare da tashar Gold City FM akan megahertz 100 wato da ɗigo biyar wadda ke watsa shirye-shiryenta daga nan Daza a kan hanyar Ƙauran Namoda. Assalamu alaikum. Da wa muke? To, kai ma da Kukar Mada, to menene gudunmuwarka?
Da yake yanzu na buɗe rediyon Allah ya sa na sa kira sai na samu.
Tawo, ka yi sa'a to muna godiya, dama dai muna magana kan aiki hajji ne. Allah ya sa ka biya kujera ko kuma kana niyya. Amin, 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 amin. To, a kamar yadda dai ana tare da tashar Gold City FM ne kan megahertz 105.5 a nan da za hanyar Ƙauran Namoda. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da safiyan tashi.
Barka dai, menene gudunmuwarka ko tambaya cikin shirin?
Masha Allah, Abubakar ne daga kasuwan daji.
Na Malam Abubakar.
Masha Allah, alhamdulillah, na ji jawabin malam, Allah ya saka da alheri.
Na masha Allah, malam.
Dangane da neman ilimi a ko in ce kusan
Na'am.
Kasancewa yanzu wasu wurare wannan ƙalubale na rashin tsaro a al'umma ba sa samun isasshen koyo daga ainihin malamai. In akwai ainihin wani kyakkyawan tsari da an kafa irin waɗannan mutane na karkara ta sanar da su hanyar rediyo ko kuma tura saƙoƙa da wurare ko kuma an tanadar masu da wurin da za su zo su koya, kasancewar shiga wurin yana da wahala a fahimtar da waɗannan irin ma'ani ya
A gidan rediyon za ta yi.
To masha Allah, ga kwamishina Lukman Jafar More zai amsa maka wannan tambayar.
To alhamdulillah, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, kusan nan gaba kaɗan za mu fara zagayawa ƙananan hukumomi da malamai domin a dinga faɗakar da alhazai da ilmantar da su akan yadda aikin hajji. Sannan kuma kamun can za mu ci gaba da tuntuɓa akai-akai gidajen rediyo ana wayar da kan alhazai da kuma faɗakar da su yadda aikin hajji zai kasance insha Allah.
To masha Allah, ka dai ji insha Allah ta'ala za a ci gaba da faɗakarwa, kuma kamar yadda malam ya ce malamai ma a gwamatse su na kusa da unguwarku za su faɗa muku yadda za a yi wannan ibada ta aikin hajji. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina ga wannan tambaya kusan ita ce ta ƙarshe.
Kamar yadda Abdullahi Kukar Mada ne ya samu.
To Malam Sama'ila, ɗazu ai na ga an tunkuɗe ka. To amma dai yanzu ka dawo, kai ma ka tunkuɗe wani. Na'am.
Tambayar da nake da ita cewa ne waɗanda Allah ya hore ma kowa ya san suna da kuɗin da za su ci haji.
To.
Ya ganin ƙyashi ya hana su zuwa. Musamman mun karkara akwai mutane da dama inda mun san suna da kuɗin zuwa amma sun ki zuwa. Shi ne tambaya ta wurin malam, kasancewa hajji yana cikin shika-shikan musulunci. Da wannan rashin zuwan nasu za a duba bashi ne ko ko ne ne hukuncin haka ɗin?
To.
Wanda Allah ya hore mai zuwa, Allah ya sa ku tashi lafiya.
To mun gode malam. To Malam Sama'ila Kukar Mada. Malam, ka ji tambayar Malam Sama'ila ga wanda Allah ya hore ma kuma yaƙina yana da yake jin ƙyashi.
Wanda Allah ya hore ma abin da zai yi hajji ya ƙi zuwa, to shi ya zama butulu. Wa man kafara.
Inna lillahi.
Allah ya ce to wanda ya kafara, an ce wani irin kafirci na butulci. Allah ya yi ma mutum baiwa ya ƙi zuwa. Sannan dibawa a hadisi sahihi wanda ya sauke ma farilla, sai aka ce a hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce duk wanda ni ba lahiya, ni ba shi wadata, ya kwashe shekara 5 Bai zo wurina ba, wai bai hajji ko umra ba, yana da lahiya, yana da wadata, to innahu mahrum, bi ma'ana ba ni ba shi. To bare farilla, wanga fa ya sauke farilla, amma dan shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, ko kana da hali don baka tai umra ba ko hajji, baka da laihi. Bilhassil ba dukiya kana iya sa ta wajen ciyar da al'umma, taimaka ma lahiya, ilimin al'umma, marayu, yan gudun hijira, duk ana iya sa dukiyar nan ne.
Haka.
Wannan shine. Don haka lalle haɗari ne, ruwa ce babban mutum ya kau da wannan niyya. Shine babban abin kira ga al'umma. Sannan kuma a kusanci malamai. Akwai masu waɗanda ka ganin wayayyu ne, in an je aikin hajjin can malamai suna ƙoƙari a kira mutane a yi wa'azi, amma wani bi wayayyu ba su zuwa wa'azin. Wayayyu, na ga wani hajjin bara ana wa'azi, ana bayani mai muhimmanci. Nan masauki mun sauko daga ƙasa haka, sai na ga wani canzan na suna hirarsu. Sai na kira su, ni ce ba ku ga ana wa'azi ba? Oh ai gashi. Sai ni ce to ku zo ku leƙa, wane ne wancan a tsakiya? Ce shugaban hukumar alhazai ne, Talban Gusau. Ni ce to yanzu shi Talban Gusau kun ga da yayi hajji ba, ya zo ya zanna, gashi da shi aka wa'azin nan, gashi yana saurare, ga jami'ai nan suna sauraren malamai, yanzu kuma ku ki zuwa ku saurara. Su ce to malam, gobe za mu taimaka saurara nan gaba, gobe za mu taimaka saurara. To gaskiya wasu ba su saurarawa. To wajibi ne a kula da wannan ne ƙwarai da gaske, gada kai hajji da suna. Kuma abin bakin ciki da zaka gani, sai wurin alhazai can mutum zaka te, misali akwai inda na wa'azi, wallahi abin da wata mata ta tambaye ni, malam, sallah hutur wai raka'a uku ce ko biyar?
Inna lillahi. Kana makallahu. Sallar hutu.
Hutu ba gari ba ta kai. Ni ce ta ce to ita dai wadda ta kai in ta yi uku ta zauna, sannan ta tashi ta yi biyu ta sallame. To mutum bai tsaye da sallah ba, bai iya sallah ba. Duka wannan rashin neman ilimi ne da rashin kusantar malamai. Malamai dai ƙohin su buɗe suke ko ina, birni da karkara. Don haka wajibi ne a kula.
To a gurguje minti 1 ko kuma sakan 30, kai da ka ansa kuɗin kujera kayan je ga kwamishina da zai ruhi mana. Me za ka ruhe da shi? Ga shi an gangaro.
To Jama'a assalamu alaikum.
Aliyu Laba Gadan.
Abin da za mu rufe da shi shine har yanzu dai mutane su san cewa ranar da aka faɗi ta ruhewa ita ɗin ce, ba kamar abin da an ka saba cewa an saba a sake daga mutane su shiga taitayin su, bana babu wannan ɗagi. Sannan duk wanda an ka ba amana ya zo ya biya ma wani, kada ya riƙe kuɗin nan, ya zo ya kawo su a kammala abun nan cikin lokaci.
Haka.
Sannan kuma kira gare mu mu ma'aikatan, yanzu ba mu da wani lokacin da za a ce ba lokacin aiki ba ne. Kowa ya mai da hankali ya karɓi kuɗaɗe ya kawo domin a kammala aiki cikin lokaci.
Masha Allah. To kwamishina, da me zaka naɗe? Gashi ainihin lokaci ya gangaro wanda aka ɗiban mashirin.
To, abin da zan ce shine ina kira ga maniyatanmu na wannan shekara su daure su kokarta su biya kuɗinsu 5 ga watan 12 shekara ta 2025. Cikin wannan lokaci da asaura kwana 23 ne. To ina kira ga maniyatanmu don Allah da su daure su yi ƙoƙari su biya kuɗin su kamun wannan lokaci ya kammala. Saboda idan aka saba shekarun baya za a sa lokaci a zo a samu ɗagi. To gaskiya bana ba mutanen a samu wannan. Saboda haka muna kira ga maniyatanmu don Allah su daure su yi ƙoƙari su samu su biya kuɗin su kamun lokaci ya ƙure insha Allah. Allah ya samu dace.
Masu saurare, za mu iya cewa wato mun gangaro da bayanai a cikin shirin kuma lokaci ya mana halin nasa. Kafin dai in rufe, kamar yadda aka ce duk wanda ke da niyyar zuwa aikin hajji a wannan shekara kuma yake da niyyar biya ko kuma yake da niyyar biya ma wani, to ya daure kafin wannan wa'adin da aka waɗi na 5 ga wata, ya daure ya ainihin biya ko ya cika kuɗin da ya biya. Sannan abun ma da wanda ba a tattauna ba shine bana ita kanta ƙasar Najeriya a harkon shekarar sun ba mu kujera 66,900, amma shekaran jiya zaman da aka yi na ƙarshe na yarjejeniya sun mai da kujerun Najeriya 50,000. Sannan kuma a da ana ba kowaɗanne jihohi adadin kujeri, an ba mu adadin kujera 3,900 da kusan 60 da wani abu. Amma yanzu ita hukumar aikin hajji ta ƙasa ta soke duk kujerun tabba jihohi. Duk jihar da ta riga kai kuɗi, yanzu misali Zamfara sai mu kai biliyan 20, to sai an ba mu kujerun mu ko da sun kai 5,000 ne. In ko muka yi latti kafin 5 ga watan Disamba wata jiha ta riga mu, to za a don haka duk wanda ke da niyyar biya ya ƙoƙari ya gaggauta ya samu AROS ɗin kamar da aka bayani ya biya ko a cika. Muna fatar Allah ya sa ya ba da ikon biya kuma ya sa waɗanda suka biya su matsa su Kusanci malamai domin samun ilimi da kuma samun hajji mabrur. A madadin waɗanda muka yi shirin da su, musamman shi kwamishinan kula da yaɗa labarai da hadaya, Honorable Lukman Jafar More, da kuma shehin malami kuma memba a hukumar kuma shugaban majalisar tuntuɓa ta malaman jihar Zamfara, Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, da shi kan shi wato jami'in rijistar alhazai na ƙaramar hukumar mulkin Gusau kuma shugaban ƙungiyar jami'an rijistar alhazai na ƙananan hukumomi 14 muke da su, Alhaji Aliyu Labbo a Gadanga, da kuma abokin aiki Yusuf a Yusan, sai kuma jagoran sashen shirye-shirye na wannan tashar kuma wanda shine haɗan da ku, Suleiman Loli Gusau. Duka duka a madadin su, Ibrahim M Umar Gina ke fatar Allah ka ba mu ikon biya kuma ka sa mana cikin mahajjatan wannan shekara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.